أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعن كعب بن مالك، daga Ka'ab ɗan Maliki, radiyallahu anhu, Allah ya masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama, kana, ya kasance, idza arada gazwati, idan ya yi yunƙurin fita yaƙi, yana so ya haɗa rinduna a fita jihadi, to saboda tsaro da kuma dabarun yaƙi, warra, sai ya ɓoye wannan inda zahi ɗin. Idan daga nan Kano zahi, to sai ya nuna ba Kanan zahi ba, Haɗeja zai tafi. Kaga in akwai wanda za su iya 'yan leƙen asirin kafiran, kaga duk sun tafi akan cewa ai gaba zai yi. He ya kintsa tsaf, kuma he aga yayi yamma. To haka Annabi sallallahu alaihi yake fita yaƙinsa. Har yaƙin, duk yaƙin baya fitowa fili i faɗa. Akwai rundunar da zai tura, da ya naɗa kwamandan, sai ya rubuta mara ga inda za ku, ga inda za ku. Amma ya ce, kamar yanzu ne a ce za a tura mutum daga nan a wajen, za a tura mutum Jahun, za a yaƙi mutanen Jahun misali, sai a nuna kamar yamma za a yi. Kaga kowa ya raja a kan yamma za a yi, in ma da ɗan leƙen asiri ya je ya gaya musu. To kuma sai ya ce gaba za a yi, kuma gaba ɗin ma bai gaya musu inda za a ba. Sai ya rubuta takarda ya ce sai kun je, misali a ce sai ka je Gora, wannan kusa da Jahun kenan, sai ka je Gora, sai ka buɗe takarda, sai ka karanta to da inda za ku a cikin takardar. Kaga inda ɗan leƙen asiri ma kafin ya gaya musu dai an je kusa da garin. To haka Annabi sallallahu alaihi yake, yana ba da kulawa sosai akan sirru, bayanan sirri. Shine warra, sai ya ɓoye wannan yaƙin, ya nuna ba inda za a je nan za a ba, sai in nuna wani gurin ya ce nan za a yi. Shine bi gairiha. Wannan Ka'ab bin Malik ne ya faɗi wannan hadisin, a dogon hadisin da ya rawaito. Wa an Ma'qil anna Nu'man ibn al-Muqarrin, Nu'man ibn al-Muqarrin radiyallahu anhu qala: shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace na halarci yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idza lam yuqatilu awwalan nahari, idan ba a fita fafata yaƙi a farkon wuni ba, da safe, in ba yaƙin da safe ba, ga abokan gaba, ga musulmai, in ba a yaƙi da safe ba, Akkara alqitala hatta tazula shamsu, sai i jinkirta yaƙin in kaman bai fara ba, a fara yaƙin da safe har 11 ba a fara ba misali, to sai a dakatar da yaƙin, ba za a fara shi ba sai bayan rana ta karkata yamma. To a wani lokacin sai a fara yaƙin. Wata hubbun riyah wa yanzilun nasr, iska ta kaɗa kuma nasara tana sauka. To a wannan lokacin da rana take, iska take kaɗawa bayan yamma, bayan rana ta karkata yamma, to a wani lokacin sai a ci to a yaƙin, amma ba a tsakar rana za a yi ba. In har ba a fara yaƙin da safe ba har rana ta take, to ba za a yi ba sai rana ta karkata yamma. Ya ce rawahu Ahmadu wasalasa wasahu Hakim wa asluhu fil Bukhari. Asalin hadisin yana cikin Bukhari. Wa an sa'ab bin Jathama radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ahalil dari. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mutanen garin, mutanen gidan ko mutanen garin, minal mushriki na mushrikai, yubayyituna, aka kai musu hari da daddare. To kuma ka'idar mu ta addini shine in an je yaƙi ba za a kashe ƙananan yara da mata ba. To kuma ga da daddare ne, shin ya za a yi? Ba za ka iya bambancewa wannan mace ce, wannan namiji ba, wannan yaro ne, wannan ƙarami ne. Fayusibuna min nisa'ihim wa dararihim, aka a garin yaƙin aka taɓa mata nasu, mana aka kashe mata daga ciki ko ƙananan yara ba da rahin sani. Sai ya ce faƙala hum minhum, ya ce ai duk su ne, duk ɗaya ne, su ma ai na cikinsu ne. In ka ce zarari, jam'i ne na zurriya, shi ne tsatson ɗan adam kenan. Sai Annabi ya ce ai su ma ‘ya'ya ai daga iyaye suke, da haka du. To wannan saboda dare ne ya sa hakan ta faru, amma inda rana ne bai kamata ba, sai dai in yaƙar musulmi take yi, tana kashe musulmi, to ko dole a kashe ta. Amma in ba yaƙa take ba, ba za a yaƙe ta ba. Mace da yara ƙanana ba a shigar da su cikin wanda ake yaƙa. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lirrajuli, ya ce wa wani mutum mushriki ne mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai tafi yaƙi, sai ku ga wani mushriki, har sahabbai sun ɗana kibiya za su harbe shi. Sai ya ce ya dakata, su dakata, yau mu Badar, ranar yaƙin Badar, a bari da me ya zo. Sai ko ya zo ya ce so yake yi ya fita hima a yaƙin da zuwa ya taimaka masa. Sai ce masa a irje falan asta'ina bi mushrikin, koma, ni ba na neman taimakon mushriki, idan musulunta za ka yi mai yaƙi da kai.
Amma kana kafiri yau za ka yi jihadi? In an kai ka ba ai kenan ka tashi a tutar banza. Ka musulunta kai yaƙi. Shi ne ya musulunta kuma yaƙin aka kashe shi, kaga ya yi mutuwar shahada kenan. Ya ce ni ba na neman taimakon mushriki. Wannan ko ga nan ƙasashen Laraba nan duk abin da suke kenan, suna neman taimakon Turawa, kuma Turawa suka zo maslahar kansu suke bi, ba maslahar wani ba. Abin da zai musu daɗi shi suke bi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan maqtula, ya ga wata mace an kashe ta, fi ba'di magazihi, wasu daga cikin yaƙe-yaƙensa. Fa an kara qatlan nisa'i wasu biyan, sai ya hana kashe mata da ƙananan yara. Ya hana kashe mata da ƙananan yara. Muttafaqun alayhi. Wa an Samurata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uqtulu shuyukal mushrikina. Yace ku kashe dattawan, ma'ana babba kenan, in ya ɗauki makami to a kashe shi. Wastabaqu sharqahum, sai ku bar ƙananan yaran, manyan ku kashe su, ku bar ƙananan. Kar a kashe dattawa, ai kar a kashe yara ƙanana da can mata kenan ko. Idan mutum ya ɗauki makami, duk wanda ya ɗauki makami a kashe shi, amma ban da ƙananan yara. Rawahu Abu Dawuda wa sahu Tirmidhi. Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. To mu tsaya nan ko mu je? Mun yi hadisai da yawa. Sai mu tsaya nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.